To fa wata sabuwa. Yanzu yanzun Sheikh Sani Isa Kano ya fito ya tona asirin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan wani kawo mummunan hari da ƙasar Amerika ta fara a Maiduguri. Idan ba ku manta ba, tun a kwanakin baya ita dai wannan ƙasar Amerika ta ɗauki alƙawari cewar lallai za ta yaƙi ƙasar Najeriya, tunda lallai an kai mata rahoton cewar lallai 'yan ta'adda suna kashe Kiristoci, wanda kuma kowa ya san wannan rahoton da aka kai ƙasar Amerika rahoton ƙarya ne. Lallai Musulmai su ne ake kashewa ko da wane lokaci, wanda kuma mafi yawancin hare-haren ta'addancin nan da ake yi a arewacin Najeriya ne, ba a kudancin Najeriya ake yin sa ba. Amma Kiristoci saboda tsabar son zuciya suka launa wannan abu, suka ce lallai a kudanci ne ake kai wannan hare-hare. To dalilin da ya sa kenan aka fara aiko da bom jihar Borno, inda Sheikh Sani Isa Kano ya ce lallai dole wannan gwamnatin ta Tinubu kan mu kuskura lallai mu barta ta zarce, idan kuma muka barta ta zarce lallai sai mun yi da na sani. To kaga sai dai ku mi da na sanin, domin lallai Bola Ahmed Tinubu ko muna so ko da ba ma so, lallai dole Bola Ahmed Tinubu ya zarce, domin dai kowa san shugabannin ƙasar nan tamu lallai zaɓe na farko ta wani lokaci talakawa suna zaɓen su, amma kuma a zaɓe karo na biyu ba talakawa ne suke zaɓen su ba, suna yin amfani da ƙarfin mulki ne kawai su wuce ba tare da yardan duk wani talaka a ƙasar ba. Abin da ke faruwa kenan. To kaga kuwa tunda ba da yardar talakawa ne suke zarcewa ba, baka da ikon ka ce za ka iya hana wayannan shugabannin zarcewa, sai dai duk abin da zai faru in sun zarce lallai ya faru. Tunda dama wannan rashin imani kowa ya sani a ƙasar nan tamu Najeriya ba shine na farko ba, kuma ba shine na ƙarshe ba. Dama an saba kawo hare-hare ana kashe mutane, musamman idan ka je Zamfara, Sokoto, Maiduguri, Birnin Kebbi, Kaduna, wayannan wajaje lallai suna fama da tashe-tashen hankula shekara da shekaru, wanda idan ka shiga ƙauyukunsu za ka samu ƙauyuku da dama inda duk mutanen ƙauyukun wasu an karkashe su, wasu kuma sun yi gudun hijira, dole sun bar dukiyarsu a wannan guri, wanda kuma akwai gonakai dubbai wanda kwata-kwata yanzu ba a iya noma su saboda irin wannan hare-hare da 'yan bindiga suke kaiwa. To kuma ita kanta yanzu shugaban ƙasar Amerika yanzu gashi nan ya fara kawo hari a Najeriya, wanda ɗan wurin da ya rage mana muke zaman lafiya, kaga yanzu za a yi da ƙara samu kenan. To lalle tunda wannan shugaban ƙasar Amerika so yake lalle ya ga sai ya tada Najeriya, to abin da za mu ce lalle Allah ya bashi sa'a shine kawai abin da za mu ce, tunda dai idan masifa ta shigo ƙasan lalle su Kiristoci da suka jawo ta, to ba iyakan musulmai ne kaɗai za ta ƙare ba, dole su ma Kiristoci ta shafe su, domin lalle a ɓangaren kudancin Najeriya akwai musulmanmu da dama suna can, sannan kuma su ma akwai Kiristoci, ana tsakiya ne a cakuɗe. Sannan idan ka zo arewacin Najeriya haka Kiristoci suna nan, su ma musulmai suna nan, duka dai ana nan a cakuɗe ne. Kuma har abada babu wani wanda ya isa ya ce lalle bari ya cire wannan ƙabilar daga cikin wancan ƙabilan, hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Yadda Allah ya yi mu asalin mu uwa ɗaya ne uba ɗaya, daga baya ne kuma aka rarrabu jinsi jinsi, yare yare. To don haka kaga ya kamata mutane su yi ma kansu karatun ta natsu, ko da a ce lalle mutum ba addinin ku ɗaya da shi ba, to duk wani abu da ka san zai cutar da shi to lalle bai kamata ka yi shi ba, domin shi kanshi shugaban ƙasar Amerika inda a ce yana da masu ba shi shawara na nagarta managari 100%, to lalle ba za ma su yadda su ba shi shawarar cewa ya kawo wannan hari ba, domin ita wannan ƙasar Amerika lalle ta sha yaƙar ƙasashe da dama saboda tsabar zaluncin da suke fama da su, wanda idan dai harka ne na ta'addanci yanzu duk duniya babu inda ya kar ƙasar Amerika, tunda su kansu yanzu za ka ga su ma can suna da mahara, wanda su maharan su ma can sun fi na Najeriya illa, domin su ba mai ake jefawa ko da wani lokaci ana kashe mutane. Wai kaga ba su ƙoƙari suka yi maganin waccan bala'in na ƙasar su ba, wai kuma shine za su ce za su yi tsalle a nan ƙasar tamu Najeriya, su ce za su iya kawo maganin matsalar ta ganin ƙasar tamu Najeriya. Kuma kowa ya san wannan ƙarya ne kawai, yaudara ne, zalunci ne kawai na banza. Wanda kuma wannan harin kamar yadda Sheikh Sani Isa Kano ya faɗa, ya ce lallai to tun da guri ya kamata in dai da gaske ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taka musu burki, shine ya nuna cewa lallai bai yarda da kawo wannan hare-hare ba. Duk da dai wasu bayanai sun nuna cewa lallai shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya goyi bayan ƙasar Amerika cewa lalle ta kawo wannan hari, tunda ana tunanin lalle wannan hari za a kawo shi ne akan 'yan ta'adda, amma kuma wannan kowa ya san maganar banza ne, tunda yanzu haka wannan harin da aka kawo lalle ba akan 'yan ta'adda ake tunanin an kawo shi ba, akan musulmi ne aka je a kawo shi. Kuma kafin ma a kawo har wannan harin kuna gani cewa lalle Dama kwanan nan aka kai harin nan a jihar Borno, inda mutane sa cikin sallah a masallaci aka ajiye musu bam, inda ya zo kashe mutane da dama. Ba a gama wannan raɗin ba kuma yanzu gashi Amerika ta kawo ƙara hari a garin Borno, wanda dai ina ganin yanzu wannan jiha ta Borno, tunda 'yan ta'adda sun matsa mata da kai har-hare, to ina ganin za a waye gari lalle wannan jihar ita za a fara ƙararwa. Daga nan kuma in an ƙara da ita sai a dawo wata jiha, tunda yau dai kamar yadda malaman addini suke faɗa, lalle idan wannan har-hare suka ci gaba, to lalle duk inda kake a gidanka, ko da kana kwance kana bacci ko da idan ka biyu, to lalle fa kana zaune ne bam zai iya faɗuwa cikin gidanka ya zo ya halaka kai da iyalanka ko da wani lokaci. Kuma wannan magana da malaman addini suke faɗa gaskiya ne. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ko kai magana ko kar kai magana, abinda America ta yi ɗin nan in ya ci gaba, wallahi tallahi ko kana ƙarƙashin gadon matarka sai ka mutu. Domin ƙarya America take yi, ƙarya suke yi. Abinda suka shirya na zaluntar 'yan arewa, na zaluntar musulman arewa, da bam ya tashi a Maiduguri, ina ya kamata a je a kai hari? Ya kamata a je a kai hari Sambisa. Ya kamata a je a kai hari inda maɓoyar 'yan Boko Haram take, wanda America ta san inda 'yan Boko Haram take, tunda ita ma 'yar Boko Haram ce da hannunta a Boko Haram, in ji dan majalisar su. Amma an waye gari America ta zo kai tsaye a lokacin da 'yan Boko Haram suka je suka kashe musulmai a wannan a Maiduguri. A Maiduguri ko kwana 2 ba ai ba, America sai ta ɗauki jirgi, ta ɗauki bom da haɗin gwiwa da gamin gambizar munafakan Najeriya tsinannu waɗanda suke 'yan haram ne, Allah ya isa tsakaninmu da ku, suka ɗauko suka zo suka haɗa kai da America, aka tawo aka kai hari a garin da ba su san ma ɗan kidnapping ba, bare bare ɗan bindiga, ballantana Boko Haram. Na rantse da Allah America ƙarya take. Amma abin da muke faɗa, idan wani yana ganin kamar tsaurin kai ne, abin da muke faɗa muna faɗa ne a matsayin mu na musulmai. In ka ce a matsayin mu ne na musulmai, a matsayin na musulmai nake faɗa wannan magana. Sowore ma ya faɗa. Sowore ɗan gwagwarmaya mai Sahara Reporters, ba musulmi bane, arne ne dan uwanku. Ya faɗa ya ce wannan abin da America ta yi rashin mutunci ne, ba daidai bane, kuma wannan cin amana ne Najeriya ta gwamnatin Najeriya ta haɗa kai da America a zo a yi wannan. Sowore ya yi wannan maganar. In kana ganin ni musulmi ne, na yi. Saboda haka ba ni kaɗai nake ne wannan maganar ba, akwai waɗanda ba musulmai ba sun yi. Kuma America ta gama yin abun kunya ranar Christmas, ran da ake bikin Christmas, ranar ne kuka buɗe yaƙi. Shi yasa muka faɗa mutane addinin musulunci addini ne wanda shine addinin da ya kamata duk wanda ke neman zaman lafiya ya zo ya shige shi. Addini ne wanda baya nema baya ba shi ba tashin hankali. Addini ne wanda yake kira akan zaman lafiya. Addini ne wanda a cikin watannin da addinin ya yadda da su akwai watannin da masu alfarma ne, waɗanda ko yaƙi yaƙi ma ba a yadda ba in ba wani ne ya kawo maka hari ba ka kare. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Muna da watanni guda huɗu masu alfarma waɗanda suke in dai ba mutum ya kawo mana hari ba, mu ba ma kai hari a ciki. Amma ku abun kunya, ba ku da wani wata mai alfarmar da ba kwa kai farmaki a cikinsa, ba kwa kai yaƙi. America ranar da kiristocin da tace su take karewa suke buki, ranar ne ta daga masa hankali, ranar ne take buɗe kai hari. Yasa muka ce muku su ba su da alaka da kiristanci, domin da masu Yahudawa ne. Abun mamaki, wai Benjamin Netanyahu ne yake cewa wai a dakatar da kashe kiristoci a Najeriya. Mutumin da a yanzu maganar da ake a South Africa akwai lauyoyi sun haɗa kai sun kai ƙarar Isra'ila da waɗansu waɗanda suke a Isra'ila ɗin da sunan cewa suna da hannu wajen yunƙurin ko suna da hannu a kashe Yesu. Ba in ji ni ba, shari'a tana nan ana yin ta. Waɗanda tarihi ya tabbatar da Yahudawa da hannunsu cikin ƙoƙarin ganin sai sun kashe Yesu almasihun da kuka ce shi Allah ne. Amma yau waɗanda suka kashe suka ba Allahnku za su kashe, ko suka kashe shi, ko suka yi masa duk wani abu na tozarci, yau su ne sun kwance muku zani a kasuwa suka tawo ɗaura muku. To muna gaya muku, duk mai neman zaman lafiya a Najeriya ya fito ya magana kan abin da Amerika take yi. In kana ganin kuma abin da Amerika take daidai ne, mu mun sauke nauyin mu, Allahumma mashhad, Allah shaida ne kan abin da muke faɗa. Idan ba a tashi an yi magana ba, mutane ba su nuna gwamnatin Najeriya ba su gamsu ba, ba su yadda ba, abin nan a dakatar da shi dole, ba sai an ga dama ba. Kuma wallahi ya zama wa 'yan Najeriya dole su nemo kansu mafita. In kuka bar gwamnatin Tinubu ta wuce, billahi allazi Najeriya sai ta watsi. In kuka bar APC ta wuce lokacin zaɓe, in ba ku kada su a zaɓe ba, wallahi summa tallahi waɗannan mutanen sai sun watsa Najeriya. In kun yadda kun yadda, in ba ku yadda ba mun ba ku shawara, wannan kuma ya rage naku. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Duk wanda ke neman Najeriya da bala'i, Da ya sa ta cikin tashin hankali. Ya Allah, muna roƙonka Allah, in ya shiga jirgi, Allah ka tarwatsa jirgin. Allah, muna roƙonka Allah, ka wulaƙanta shi yadda yake son wulaƙanta al'ummar Najeriya. Ya Allah, ka wulaƙanta shi wulaƙanta wadda makiyinsa ma sai ya ji tausayinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Kuma wannan saƙon, na rantse da Allah, shi fi kowanne sanyi, na sauran suna nan.